هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba da yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokacin domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma, wanda a yau muna 5 ga wannan wata mai albarka, watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya dace da 5 ga watan uku shekara ta 2025. Muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Shu'ara. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 90 daidai, kuma a kanta za mu tashi. Faɗin Allah ta'ala: wa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burrizatil jahimu lil ghawin. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون. فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqin. Za a kusanto da aljanna lil muttaqina domin ta zamanto makoma ga masu tsoron Allah su shige ta. Wa burrizatil jahim, za a bayyana wutar jahim, za a bayyano da ita a hili, lil gawina, domin batattu su zame musu makoma. Wa qila lahum, za a ce da su, aina ma kuntum ta'budun, ina abin da kusance kuna bautawa a duniya, min dunillah, waɗanda ba Allah ba, hal yansurunakum, shin za su iya taimaka ku a yau su tsare ku daga fadawa wuta ko su tsamar da ku idan an sa ku, aw yantasiruna, ko su za su iya taimakon kansu? Fa kuqibu fiha, Allah yake sai a zuba su a ciki ɗaya saman ɗaya, hum wal gawun, su ƴan wuta, wal gawuna, da batattun da suka batar da su, wa junudu Iblis ajma'un, da kuma rundunar Iblis gabaki ɗayansu. Allah ta'ala ya bayani a nan kamar yadda wannan shine usulubin Alqur'ani, at-targhib wa tarhib, bayani akan kwadaitarwa da shiga gidan aljanna ta hanyar yin aiki na gari daga yin sakamakon bayan Allah na gari, da kuma tsoratarwa daga wuta ta hanyar bayanin yin wuta da kuma laifin da ke kai mutane. Sai Allah ya bayani cewa an kusanto da aljanna ga masu tsoron Allah dan su shige ta, kamar yadda an ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu jama'ar suna aljanna, Allah ka sanya mu daga ciki, wa fariqun fis sa'ir, wasu kuma suna wuta, Allah ta'ala ya tsare. To a nan sai Allah ta'ala ya ce za a kusanto da aljanna ga masu tsoron Allah dan ta zamanto makoma a gare su. Sai Allah ta'ala ya ce wa burrizatil jahim lil gawi, za a bayyano da wutar jahim lil gawi ga waɗanda suke halakaku, waɗanda suka tabe suka bar hanyar Allah. Wutar jahannama, lokacin da za a zo da masu laifi a hilin kiyama, ko mu ce kowa ya taru a hilin kiyama, a karo na fari za a cakuɗe ne kowa da kowa, amma sai Allah ta'ala ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrim, ya ku masu laifi ku rabe gefe. A nan babu wani abu da ɗan adam ya isa ya shiga cikin jama'ar da ba tashi ba. Idan aka ce maɓannata iri kaza su koma ɓangare kaza, to duk wanda yake mai wannan laifi ne canza shi. Idan aka zo masu ɗa'a su ma aka ce su koma gehe. Idan aka zo da masu azumi, to za ka isko cewa waɗanda suka fi kowa azumi bayan na farilla ga nafila, su ma wata jama'a ce ta daban, akwai jagoransu. Sannan a aljannar akwai ƙofar da za su shiga, ita ake kira da sunami Arrayyan, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. To lokacin da wuta za a taho da ita daga nesa, za ta tsinkayi masu laifi. Allah ya ce idza ra'atuhum min makani ba'idin Sami'u laha taghayyuzan wa zafira wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika thubura la tad'u al-yawma suburan wahida wa da'u suburan kathira. Allah ya ce idan wuta ta tsinkaye su daga nesa, ga 'yan wuta nan, su kuma 'yan wutan suna ganin wuta, ita ma ta gansu. A nan ba ana magana su su ganta ba, a ita ta fara hangen su. Idza ra'atuhum min makanin ba'id, tana nesa da su amma za ta tsinkaye su. Sami'u laha taghayyuzan, sai su ji hushi na wuta, wa zafiran, da gurnani irin na jahannama ta yi fushi da bayin Allah da suka saba wa Allah. Kafin a zo da su kusa da ita, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce lokacin da za a zo yinin kiyama, za a zo da wuta, za a zo ana jaye da ita, kamar yadda Allah ta'ala ya ce waje a yau mai izin bi jahannam, za a zo da wutar jahannam. Idan aka zo kafin a yi hisabi, ga Annabi Adam alaihi salam da zuriyar shi gabaki ɗaya, ga Iblis alaihi min Allah ma yastahiq da zuriyar shi gabaki ɗaya, kowa ya tsorata. Wuta tana ƙoƙarin yunkurin ta kuce a hannun mala'iku. Sai Allah ta'ala ya ce wa Annabi Adam alaihi salam, kawo ka san wuta daga cikin zuriyarka a ba ta ta ci, bi ma'ana wani ɓangare wanda za ta ci kafin a yi hisabi. Sai Allah ta'ala bayan ya yi wannan tambaya, sai shi Annabi Adam alaihi salam sai ce, ya Allah, nawa ne za a ba ta ta ci ta yi haƙuri kafin a yi hisabi? Sai Allah ta'ala ya ce wa Annabi Adam, a kowane 1000 a ware ɗaya shi ne za a ma hisabi. A kowane dubu a ware ɗaya shi ne za a ma hisabi. Wanda za a ma hisabi nan ba wai ya tsira ba fa, a ya tsira da kasancewar ɗan wuta a karo da fari. 999 shi za a jefa ma wuta ta ci tukunta yi haƙuri kafin a dawo. Sahabbai hankalinsu ya tashi. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, wane ne zai tsira? A dubu mutum ɗaya ne zai tsira? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku kwantar da hankalinku, ba wai ku mutane kaɗai ba ne, za a haɗa mutane ne da Yajuju wa Majuju duk lokacin da za a yi lissafi. Su kuma Yajuju da Majuju mutane, amma Allah ya musu halitta mai girma. Halitta ce mai girma amma daga jinsin Bani Adam. Domin da Allah ta'ala ya mutane, ana tafiya ne ana raguwa, ana tafiya ne ana raguwa. Amma idan aka zo kiyama kuma, mutane halittarsu za ta koma kamar halittar Annabi Adam alayhi salam lokacin da za su shiga aljanna. Ina ba zan fahimta. Annabi Adam alayhi salam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tsawon shi zira'i 60 ne. Me zira'i ɗaya? Daga nan ƙarshen ya tsaka zuwa kafaɗarka shine zira'i ɗaya. Aƙalla ka ce rabin metar. Annabi Adam alayhi salam tsawon shi zai kai metar 30. Ana tafiya mutane suna raguwa, ana tafiya shekarunsu suna raguwa, girman su yana raguwa, shekarun suna raguwa, girman su yana raguwa. Shi yasa a gari yanzu aka ga turuwa metar yana yawo, ya zama abin kallo. Da wuya ma ka samu. Ya zama abin kallo. Kaji ana cewa ya shiga littafin Guinness na tsawo, shi kuma duka daga ɗaya cikin 10 ne na tsawon Annabi Adam alaihi salam. Lokacin da za a zo, Annabi ya ce za a haɗa mutane da Yajuju wa Majuju. Kun san yawan Yajuju wa Majuju? Annabi ya ce kamar dalo ko sa baki wanda ke akwai farin gashi a jikin shi, ko kuma farin sa da bakin gashi ɗaya a jikin shi. Wannan bakin gashin guda ɗaya a jikin farin sa, anya in ka zo kana gani shi, sai ka zo kusa kuma sai ka lura. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sauran al'umma su ne matsayin gashi ɗayan nan, sauran gashin kuma su ne matsayin Yajuju Majuju. To a nan ne sahabbai kowa hankali shi kwanta. Kai ma sai ka ji dama dama yanzu. Lokacin da aka ce a kowane dubu a kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin ne yaron da aka haifa ran nan kai tsaye kan shi zai furfura. Allah ya ce fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. Ya za ku samu kanku? Wani uzuri za ku ba da? Wani hamzari ko haƙuri za ku ba Allah? In kafartum, a nan duniya kun kafirce, kuka samu kanku ga ku a gaban Allah a wani yini? Yawman yaj'alul wildana shiba, yinin da yaro ɗan ƙarami yakan yi farin gashi ba don kuma saboda tsoro.
Fitina ce da wannan ranar da kuma lokacin da za a yi busar ƙaho, ƙasa a girgiza ta. A wannan lokacin Allah ta'ala ya ce wata da kullu zati hamlin hamla, duk wata mai juna biyu za ta haifa, ya kai aihuwa ko bai kai ba, za ta haifi saboda an zo kiyama. To a nan da Allah ta'ala ya ce wa burrizatil jahim lil gawi, za a wuto da wutar jahim. Wuta ce, suna ne daga cikin sunayen wuta da Allah ta'ala ya tanada, an tanadi ta da lil gawi ne dan ta zamanto makoma ga waɗanda suke batattu ne. Idan aka jefa wannan tukun, sai ta koma gefe, sai ta zauna, sai an yi hisabi. To shine Allah ta'ala ya ce idan aka bujiro da su, wa qila lahum, kafin a shigar da su wuta za a ce da su aina ma kuntum ta'budu, ina abin da kusance kuna bautawa a duniya, min dunillahi, wanda ba Allah ba, hal yansurunakum, shin za su iya taimakon ku a yau, aw yantasiruna, ko su su taimaki kansu su ki shiga wuta? Allah ta'ala ya ce ba za wata amsa da za su ba da a wannan halin. Fa kubkibu fiha, za a dora sashen su akan sashi, hum wal gawun, da su da waɗanda suka fitar da su, wa junudu iblis ajma'un, da kuma rundunar iblis gabaki ɗayan su. Menene rundunar iblis? Malamai suka ce su ne shedanun mutane da shedanun aljanu. Me shedani? Kangarari. Akwai wanda in ya zo gari to bai kasa da annoba ta shiga gari ba, zai ƙirƙiro ɓannar da sai ta shafi kowa da kowa. A da abu ne mai wahala, sai a ɗauki lokaci, amma yanzu abu ne mai sauƙi. Mutum zai sayi waya ta 100,000, ya sanya mai ga a wayar shi, ya shiga ɗakin shi, ya ƙirƙiro wata ɓanna, ya yaɗa wa duniya, ya saki. Wasu su gani, waɗanda suka yi like suna da yawa, waɗanda suka yi sharing suna da yawa, shi ma ya ce sai na yi. A wurin wa ya koya? A wurin wancan. Tafiya za ta yi tafiya, shi ma wani ya koya a wurin shi. Kun san bala'in shi ne adadin mutanen da suka yi wannan abin da kai ka ƙirƙiro, adadin zunubin da Allah zai baka. Wallahi akwai wanda zai zo da ɓanna a gari, shi kwanan shi ya ƙare, ya mutu, ya koma kabari, amma ɓanna ana yin ta, yana kabari kamashin zunubi yana kai mishi, kamar yadda wanda ya aikin alheri mutane suka yi koyi da shi, yana kabari kamashin lada yana iske shi. Ya rage naka. Allah ta'ala ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya nuna ma hanyar gaskiya, ko dai ka zama mai godiya, shine mai bin Allah, ko kuma ka zama mai mutunci wanda zaka saba wa Allah. Wannan ya rage naka. To shine ana Allah ta'ala ya ce fa kubkibu fiha hum wal gawun wa junudu iblis ajma'un. Ya tabbata hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi ya ce idan gari ya waye, Iblis yana da runduna wanda yake tura su su je su yi aiki, kowa da marice ya kawo mai sakamakon mai yi na ɓanna. Idan yamma ta yi kafin faɗawa rana za su isko shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan yana da al'arshi akan teku wanda yake zama ana kawo mishi sakamakon aikin da aka yi, rahoto na aikin da aka yi gabaki ɗaya ainin. Wani ya zo ya ce na yi ƙoƙari na raba tsakankanin wani da wani, zai ce me kai? Daga baya sa gane su yi sulhu. Wani ya ce ya sa wani sai da ya aikata alfasha ta zina, zai ce kai ma baka yi komai ba, ya iya tuba, Allah ya fi mishi. Wannan ya ce na sa shi ya yi kaza. Ana nan wani ya zo ya ce ban gushe ba sai da na sa ya kashe wani, sai ce a wannan kai babba ne, matso kusa. Ana nan nabi sai ya zo ya ce wani da matar shi suna rigima, na tunzura shi, na tunzura ta har ta gaya mishi baka, shi ma ya maida, da ƙarshe ya sake ta. Sai ce kai ne babba, kai ne babba a cikin su, saboda ya san bannar da za ta biyo baya da kuma irin haɗarin da ke faruwa idan aure ya rabu. Wallahi har aure Iblis mutum biyun nan su ne manya, da wanda ya kisan kai da wanda ya sa aka raba aure. Wanda a yau akwai shaidanu daga cikin mutane wanda za su kirkiro abubuwan da auren ma kar ma a yi auren, idan an yi kuma a rabu. Akwai wanda kuma in ka ganta mai auren ce, amma da za ta ɗauki shawarar ka za ka ce wance ki ƙara aure, in ana ƙara aure, dan ba ta da ɗabi'a da hali na mai aure. Banna a bisan doron ƙasa. To wannan su ne junudu iblis. Allah ta'ala ya ce za a zo a haɗa su daga ƙarshe bayan sun shiga wuta ga baki ɗaya. Qalu wa hum fiha yahtasimuna.
قالوا وهم فيها يختصمون. تالله إن كنا لفي ضلال مبين.
إذ نسويكم برب العالمين. وما أضلنا إلا المجرمون. فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah ta'ala ya ce fa kubkibu fiha hum wal gawun, an tattara su ɗaya bisan ɗaya, su da batattun da suka batar da su a cikin wuta, wa junudu iblis ajma'un, da kuma rundunar iblis gabaki ɗayan su. Qalu, da su wa'annan da rundunar iblis din za su faɗa a cikin wuta, wa hum fiha yahtasimuna, suna jayayya, suna husuma da junansu a cikin wuta. Tallahi, mun rantse da Allah, in kunna lafi dalalin mubin, ay qad kunna lafi dalalin mubin, tabbat mun kasance akan bata mabayyani a rayuwar duniya. Wani lokaci? Iz nusawwikum bi rabbil alamin, lokacin da muka rinka danganta ku da ubangijin talikai, shine Allah. Wa ma adallana illa almujrimuna, ba wanda ya batar da mu sai manyan masu laifi, su ne almujrimun. Fa ma lana min shafi'in, ga mu yau a wuta ba mu da wasu masu ceto, wala sadiqin, ba mu da wani aboki, hamimin, masoyin da zai iya ceton mu. Falau anna lana karra, da dai a ce za mu samu damar komawa duniya, fa nakuna minal mu'minin, da mun kasance daga cikin mu'minai. Allah ke inna fi zalika la aya, lalle cikin wannan hali da suka samu kansu akwai abun izina, abun wa'azi ga mai hankali. Wa ma kana aksaru mu'minin, sai dai mafi yawancin mutane ba masu imani ba ne. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, lahuwal azizu, shine mabuwayi, arrahim, ko mai jin kai. Allah ka ji mu gabaki ɗaya. Anan Allah yana bayani akan ƴan wuta, idan sun shiga wuta za su rinka jayayya daga junansu. A wata ayar Allah ta'ala ya ce mabiyan za su zo su isko shugabanninsu su ce, wane kun ce in mun bi, in an je kiyama mu yi ƙoƙarin mu haɗu, to ga mu mun haɗu. Za su ce ba yi komai ba, a ina muka ga mu, mu ba mu kuka bi ba. Istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'u al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab. Waɗanda aka bi za su yi barranta, za su yi baran baran da su da mabiyansu. Mu ne fasuwa ne, mu muke bin ku. Za su ce a ba mu muka sa ku ba. To a lokacin idan suka yi ƙoƙarin nuna cewa su suka batar da su, za su yi rantsuwa su ce tallahi in kunna lafi dalalin mubin, tabbat mun kasance akan bata mabayyani. Iz nusawwikum bi rabbil alamin, lokacin da muke danganta ku, muke daidaita ku da ubangijin talikai. Yaya za a yi mutum ya daidaita wanda Allah? Shine in ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani. Dogaro, ba a dogaro ga kowa sai ga Allah. Idan ka dogara ga wani, to ka daidaita shi da Allah. Ba a rantsuwa da kowa sai da Allah. Idan ka rantse da wani, ko da mala'ika ne, ka daidaita shi da Allah. Ba a rantsuwa da kowa sai da wa? Sai da Allah. Ba a dogaro da kowa sai da Allah. Amma a yau akwai wanda saboda girmama mahaifiyar shi ko baban shi zai ce ya rantse da nonon mahaifiyar shi. Wani ya ce ya rantse da icen kabari. Ai ba sai ka rantse ba, za ka iske shi. Me na rantse da icen kabari? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ana bulaguro tare da Umar. Kafin dokar ta sauka, sai Umar ya ce wal Khattab, na rantse da babana Khattab. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala, ku saurara, la tahlifu bi abaikum, kada ku rantse da iyayenku. Iyaye suna da girma, suna da daraja, amma rantsuwa haƙƙin Allah ne, ba haƙƙin iyaye ba ne. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai yi rantsuwa to ya rantse da Allah ko ya shiru. Duk abin da aka ce ibada ne, to ba a yi wa kowa shi sai Allah. Idan ka ga ka yi wa wani, ka yi wa wani ne dan ka faranta mai da rai, amma mai biyan ka shine Allah. Ka yi dan Allah ba dan wannan ba. Ina ba zan fahimta. Misali, kai ne ka samu a makwabcinku, sai makwabcinku ya rasu, sai ka ɗauki ɗan sai ka riƙe ko kake kula da ɗan. Yanzu wannan kyautatawa da kake ma makwabci, ka yi ne saboda sada zumunci ko kyautatawa makwabcinka da Allah ya karɓi ransa da kuma kula da maraya. Mai biyan ka ba wannan marayan ba ne, kuma ba shi makwabcin da ya rasu ba ne. Wane ne? Shine Allahu Rabbul Alamin. Biyayya ga iyaye, kyautata musu, yi musu da'a da sabawa abin da ba sa so, faranta musu da rai ne kake, biyayya ne kake gare su, amma mai biya shine Allah. Shi.
Shi yasa idan da za a aikata mutum ya zamanto yana da iyayen da ba sa godiya, duk alherin da kai musu ba sa godiya. Kai dai ka ci gaba da yi, Allah ne ya ce ka yi musu, sun gode ko ba su gode ba, Allah zai gode kuma zai biya ka. Kar ka ce dan ba sa godiya ba zan yi ba, a'a, iyayenka ne, tunda sun aike ka an wuce wurin. Amma akwai wanda za a tashi saboda rashin tunani ko wauta ko jahilci, a rinka samun matsala tsakankanin baban shi da mahaifiyar shi. Baban yana da mace sama da ɗaya, sai ya zama baya adalci, yana fifita kishiyar mammashi ko abokiyar zaman mammashi, dan ita ce amarya ko dan ita ce uwar gida ko wani abu. Yana gani dai rashin adalci da baban shi yake yi, sai ya dage ce sai na yi ƙoƙarin na zama wani abu domin in huce ma mahaifiyata kunya, takaicin nan in hudda mata. Yanzu sai ya zo ya samu wani abu, sawa'an mukami ne ko dukiya ko wani abu, sai kaga cewa yana kulawa da mahaifiyar shi amma baya kulawa da baban shi. In aka yi magana ya ce da muna ƙarami ba abin da ya mana, ba gaskiya ba ne. Kahin ka zama ƙarami ma ya maka abin da ya maka. Waye aihe ka? Ba abin da ya muna. A'a, waye aihe ka? Duk wanda zai ma wani abu bayan an aihe ka ne. Da aka aihe ka ne ya ganka ya ma wani abu. Ai tun da ya aihe ka ya gama mai maka wani. An wuce wurin. Tun da ya aihe ka, ka yarda shi ya aihe ka, eh to shikenan. Ya gama yi ma komai. Ihsani da tarbiya wajibi ne yi ma. In bai yi ba Allah ta'ala zai kama shi bai ma tarbiya ba. Amma cewa bai muni kaza ba ni ma ba zan yi mishi ba, a babu wannan. Har ka ga wani yana rigima akan, suna rigima, rigima ce ake kullun, na ga baya ma mamman mu adalci. Wallahi ba zai yi ba. Yana ta rigima suka ce tsaya, wai waye? Sai ce baban mu. Aikin banza. Baban suke rigima da mamman. Haka kake kallon abu, amma shi asalin rigima ne yake da matar shi. Shi ne yake rigima da matar shi. A matsayi a wurin shi matar shi ce, kai ne a wurinka take mamanka. Don haka in ana rigima, rigima ce tsakankanin wane da matar shi ake wannan rigimar. Yanzu kai idan ka zo, ka yi ƙoƙarin yin sulhu a matsayinka na mai shiga tsakani, ko ka yi ƙoƙarin ba da haƙuri a matsayinka na mai shiga tsakani. Ya ce sai dai haƙuri. In ba ka iya sulhu sai ka nemi wani ya sulhu. Sai a nemi wanda zai sulhu. Amma kuskure ne, uba uba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alwalidu awsa'u abwabil janna. Uba shine ƙofar aljanna mafi faɗi. In kana so ka shiga aljanna a ƙofa mafi faɗi, to ka yi mahaifinka biyayya. Ita kuma mahaifiya, ita ma tana da irin wannan haƙƙi. To a nan shine Allah ta'ala yake bayani akan cewa za a zo ana samun saɓani a cikin irin wannan wuri. Daidaita mutum da wani da Allah shine ɗaukar haƙƙin Allah a ba ma wani, ko ka dogara da shi, ko wani abu makamancin haka. Duk abin da za ka yi, kowaye mutum mai matsayi ne, mai daraja ne, yana da matsayin shi, yana da darajar shi, amma abin da yake bauta ne, haƙƙin mahalicci ne. Ah, yanzu wanda ba da daraja ne yana da daraja, sai ka ce yanzu da darajar da ta shi ya halicce ka? A ba shi ya halicce ni ba. To ita bauta haƙƙin mahalicci ne, shine Allah. Ina ba zan fahimta. To shine Allah ta'ala ya ce ‘yan wuta za su cewa tallahi in kunna lafi dalalin mubin iz nusawwikum bi rabbil alamin wa ma adallana illa al-mujrimun. Za su ce ba wanda ya batar da mu sai manya masu laifi. Muna da jagorori akan bata, su suka batar da mu. Fama lana min shafi'in, ga mu yau a kiyama za mu shiga wuta, babu wanda zai cece mu. Wala sadiqin hamim, babu wani aboki masoyi da zai cuce mu. A jiya mun yi bayani akan cewa abokanai suna yin ceto, haka ne ko ba haka ba ne? Suna yi. Kai ƙoƙarin ka samu abokanai na ƙwarai. Kai kafin a je kiyama ma aboki na gari in ya tuna ka sai rinka saka cikin addu'a, yana ma istighfari, kuma Allah ya yafe maka. Amma in ka zauna da mutanen banza, to sai an zo yin wata banna sai a ce kai Allah ji kan maza, wani da yana nan da ya saya mana. Sai an zo gidan giya a tuna ka, ko a gari an kawo turamol mai kyau a rinka Allah ji kan maza, da wani yana nan da ya saya mana. Haka ne, abin da kai shi za a tuna ka da shi. Kai ƙoƙarin barin alheri, duk wanda ya tana kai ma alheri, amma ya ma addu'a saboda shi. To yanzu suna wannan magana. Allah ta'ala ya ce idan aka shiga wuta, duk wanda ya ɓadda wani zai yi ƙoƙarin barranta ya ce ba shi ya ɓadda shi ba. Kowa yana zargi, suna cewa in ku ma lalatattu ne, Da ƙarshe dai bayan ‘yan wuta sun gama shiga, sai shaiɗan ya tashi ya gudu ba. Allah ya ce wa qala shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Allah ta'ala ya ce shedan zai faɗa lamma qudiya al-amru, bayan an kare al'amari. Me kare al'amari? Yan aljanna sun shiga aljanna, yan wuta sun shiga wuta. Zai tashi yayi jawabi ya ce jama'a, inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq, Allah ya muku alƙawari, alƙawari da gaskiya cewa in an bi shi za a shiga aljanna, in an saba mai akwai wuta. Ku na wuta kun gani ko ba ku gani ba? Za su ce sun gani. Yace wa wa'adtukum, ni kuma na muku alƙawari cewa ba abin da zai faru, fa akhlaftukum, sai na saba muku. Ashe ga abin da ya faru. Amma fa kuna ta zargi na, alhali ba wanda na tilasta. Wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li, kiran ku na yi kuka amsa. Dan haka jama'a, daga yau fala talumuni wa lumu anfusakum, kada ku zarge ni, kowa zargi kanshi. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi, ba zan iya kawo muku agaji ba in fitar da ku, kuma ba za ku iya taimaka min da komai ba. Kai cewa da kuke shedan ne, shedan ne, daga yau na barranta, ba ni ba abin da kuke tafiya akan shi. Wannan abin da ake gani wallahi zai faru a cikin wuta ga waɗanda suka shige ta. Kai iya ƙoƙarin ka bauta wa Allah, kar ya zamanto lokacin da ake jawabin nan kai ake ma irin wannan jawabi. Shine Allah ta'ala ya ce ‘yan wuta za su ce falau anna lana karra, da ce muna da dama komawa duniya, fa nakuna minal mu'minin, da mun kasance daga cikin mu'minai. Wannan nadama ce yi na la yanfa'un nadam. ‘Yan wuta in sun shiga wuta za su yi ta nadama. Zaka ji suna cewa wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu, sai suka ce mi ma kunna fi ashabi sa'ir. Allah ta'ala ya ce fa taraku bi zambihim fasuqan li ashabi sa'ir. Za su ce da mun ji da mun gani, bi ma'ana da aka muna wa'azi da mun doka, da muka ga dokar Ubangiji da mun bita, da ba mu zamanto cikin ‘yan wuta ba. Allah ya ce fa taraku bi zambi, sun yarda da laifinsu, amma kar tir fasuqan ay bu'dan, tir da ‘yan wuta, sun riga sun shiga, ba magana wuta. Wannan duk wanda ya shiga da sunan kafirci ba magana wuta, wanda ya shiga saboda sabon Allah zai yi kaso ya wuto ya shiga gidan aljanna. Allah ta'ala ya tsare. Allah ya ce inna fi zalika la aya, lalle cikin abin da ke faruwa wannan akwai aya. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, sai dai mafi yawancin su ba masu imani ba ne. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, lahuwal aziz, shine mabuwayi, arrahim, kuma mai jin kai. A kiyama za a zo mutane su ga jin kan Allah. Wallahi akwai wanda ya zo ya karanta littafin shi, zunubi ya fi lada yawa, ya tsorata, ya gama jin tsoro, amma Allah ta'ala sai ji kanshi kuma ya shigar da shi aljanna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce akwai mutumin da za a zo za a ɗauko littafi, sijil, littafi da aka rubuta, littafi ɗaya bayan ɗaya, littafi 99, 101, ba takarda 101 ba, littafi 101. Wallahi dukkaninsu babu lada a cikin duka zunubi. Zunubi ne tsantsashi, kuma yana budawa zai gani. Ita kiyama ta sha bamban da duniya. Yanzu yau muna 5 ga watan 3 ko shekara ta 2025. 5 ga watan 3 shekara ta 2000, shekara 25 da suka wuce baya, a daidai war haka kana ina? A daidai war haka bayan la'asar kana ina? A shekara 25 da suka wuce baya, bayan la'asar 25 ga watan 3 kana ina? Kana dai rayu, amma ba ka tuna me faru. To wallahi kiyama tun ranar da ka balaga sai ka tuna. Allah ya ce yawma izin yatazakkaru al-insanu ma sa'a. Ran nan ne dan adam zai tuna duk abin da ya aikata. Shi yasa in ya buɗe ya gani, ya gani, ya duba, ya duba, sai ya ce ma li hazal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa asaha. Wani in littafi ne baya barin babban laifi da ƙaramin laifi da babban lada da ƙaramin lada sai da ya rubuta. Sai Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, sun iske abin da suka aikata a halarce, komi da komi. Dan adam idan ya duba ga wuta, ga aikin shiga wuta, kuma an zo da mizani. Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. An kawo mizani na au, za a auna abu uku a kiyama. Akwai littafi, akwai wanda in an zo Littafin ne za a auna, yana kallo, yana Allahumma sallim sallim, ya Allah ka gyara. Akwai wanda in an zo ayyukan ne za a ɗauko a ɗora, shi ma ɗan adam yana kallo. Akwai wanda in an zo shi ne da kanshi za a ɗora akan mizani, shi da kanshi za a auna. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana zaune, sai Abdullahi dan Mas'ud, mutum ne siriri, sai ya hau bisa ici. Iska da aka yi kawai iska yake kadawa da shi kamar ka yi tsammani ba kowa a sama. Sahabbai sai suke dariya. Da Annabi ya daga kai sai ga kwabrin shi a buɗe. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kwabrin shi ne kuke gani kuke dariya ko me? Suka ce, ya Rasulullahi, Abdullahi siriri. Sai Annabi ya ce, kun ga kwabrin nashi guda biyu? Wallahi a hilin kiyama sun yi dutsen Uhud nauyi a wurin Allah. Domin Allah ya nuna ma nauyin imani ne ba nauyin jiki ba. Dan kan ma wani ya ce bari mu tun yanzu. Wallahi ko ka yi babu abin da zaka yi. Nauyi ne na imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutumin da za a zo da shi mai jiki mai kaza a kiyama, amma aka dora shi a mizani fiffiken sauro ya yi shi daraja a wurin Allah. Shi yasa nauyin na imani ne da tsoron Allah. To wannan bawan Allah, Annabi ya ce za a zo da shi da littafi ɗaya bayan ɗaya, ɗari ba ɗaya. Duka zunubi ya ce. Idan ya duba ya gani, sai Allah ta'ala ce, bawa na, akwai wani abu da ka gani a rubuce wanda ba aikin ka ba? Zai ce, ya Allah, duka aiki na ne. Har Allah ya ƙara mishi da tambaya cewa hal zalamaka katabati, mala'ikuna da nace su yi rubutu sun zalunce ka? Zai ce, ya Allah, ba su zalunce ni ba. Duk abin da ka gani naka ne? Ya ce duka nawa ne. Sai Allah ta'ala ya tambaye shi, kana da wani lada da ka aikata wanda baka gani ba? Sai ce, ya Allah, babu. Sai Allah ta'ala ya ce akwai. Littafin nan ɗari ba ɗaya ne da ya gani ya ruɗe. Zai ce babu. Sai Allah ta'ala ya ce akwai. Sai a ɗauko mishi takarda guda ɗaya a rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sai a ce kana da wannan? Sai ce, ya Allah, wannan takardar ɗaya me za ta yi akan littafi ɗaya? Barantana ma littafi ɗari ba ɗaya. Sai Allah ta'ala ya ce ku auna, la zulmal yau, ba ma zalunci, ba wanda za a zalunta, a auna. Allah ya tashi mishi rahama. Sai a ɗauko wannan takardar sai a ɗora, sai a ɗora wa'annan littattafan. Ana ɗora ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, sai sun taru gabaki ɗayansu. Sannan sai a ɗauko takardar shi ɗaya sai a ɗora akan kiffa hannu na biyun kenan na mizani. Ana ɗorawa sai wa'annan su yi ƙasa, sai shi ya sama. Kai tsaye wannan kalma guda ɗaya sai ta rinjayi wannan littafin ɗari ba ɗaya. Rahama ta Ubangiji. Kada ka rena kalmar la ilaha illallah. Mafi girman zikiri da ɗan adam zai shine la ilaha illallah. Ka yi ta dan Allah, ka yi ta yadda manzo Allah ya koyar, ka yi ta cikin nutsuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbul kalami ila Allah arba. Wa'annan kalmomi guda huɗu su Allah ya fi so: subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Kaga wannan guda huɗu, ba wai ladan su ba, yanda suke zubar da zunubi ma abun mamaki. A rubuta ma lada kuma akan kare ma zunubi. Domin Allah ta'ala ya ce aqimis salata tarafay nahari wa zulfan min al-layl, sai ce innal hasanati yuzhibna sayyi'at zalika dhikra lizakirin. Annabi yana riƙe da sanda, wata rana suna tafiya da sahabbai, ya ga wani busasshen ice da kunnuwan shi. Annabi ya ɗauki sandar ya buga, sai icen nan kaɗan suka zubo. Sai Annabi da ƙarfi ya sake ɗauka ya buga, sai kunnen icen nan gabaki ɗaya suka zubo ƙasa. Sai Annabi ce, kun ga yanda kunnen icen nan suka zubo? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, haka suke zubar da zunubin bawa kamar yadda bugun wannan sandar ya zubar da wannan ganye. Kada ka daina aikin alheri ko ya yake, baka san alherin da zai kai ka lada ba a gidan aljanna ba. Sannan kada ka rena zunubi, baka san wani zunubi za ka yi Allah ya fushi ba, ka kiyaye. To shine Allah ta'ala ya ce a irin wannan abu da ake zuwa hilin kiyama, wani ya yi nadama, wani ya yi nasara, wani ya kaza, wani ya kaza. Allah ya ce inna fi zalika la'aya, akwai abin wa'azi, akwai abin izina. Amma wa ma kana aktsaruhum mu'minin. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, la huwal azizur rahim, shine mabuwayi, arrahim, ko mai jin kai. Allah ka ji mu gabaki ɗaya. Bismillah.
كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين.
فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. فاتقوا الله وأطيعون.
Allah ta'ala yake bayani akan kissar Annabi Nuh alaihi salam, wanda shine farkon manzo da Allah ta'ala ya turo. Farkon annabi shine Annabi Adam alaihi salam, amma farkon manzo, annabi shine annabi, manzo kuma shine ar-rasul. Malamai suka ce bambancin su shine shi manzo shine wanda ya zo da wata shari'a sabuwa kuma ya zo da littafi, amma annabi shine wanda ya isko annabi littafin wani annabi ya doka ya aiki da shi, sannan bai zo da wata shari'a ba, kamar yadda wasu malamai sun saɓani akan wani. Suna buga misali ne ga annabawa guda biyu. Musa alayhi salam manzo ne, rasul ne, amma dan uwan shi Annabi Harun shi kuma menene? Annabi ne, domin ya yi aiki ne da littafin dan uwan shi shine Annabi Musa. Annabi Harun baya da littafi, littafin at-Taura ta Annabi Musa da ita ce ya aiki. Ina ba za mu fahimta. Mahallu shahidi, Annabi Nuh alayhi salam shine farkon manzo, ya zo ne bayan an yi shekara 1000 da zuwa annabi da tafiyar Annabi Adam alayhi salam. Abdullahi dan Abbas ya ce da tsakanin Annabi Adam alayhi salam da kuma turo Annabi Nuh alayhi salam an samu karni guda 10. Menene karni? Shine shekara 100. Karni 10 shekara 1000 kenan. Mutane suna kan addinin Allah, ba shirka ba komi. Daga baya shedan ya zo musu ta ga hanyar kyautata wa salihan bayi kyakkyawan mu'amala, har suka dawo suna bautar salihai. Daga ƙarshe ma suka bar bautar Allah suka kama bautar salihai. Ina ba zan fahimta. To shine Allah ta'ala ya ce ya aiko Annabi Nuh alaihi salam. Bayan tafiyar Annabi Adam alaihi salam an samu salihan bayi cikin al'umma Annabi Nuh alaihi salam, cikin mabiyan Annabi Adam, mutane ne mutane na gari, masu yawan da'a, masu yawan bautar Allah. Sai ya zamanto a masallaci suna da wuri da suke yawan zama. Wannan bayan Allah sai suka rasu, Allah ta'ala ya karɓi ransu. Sai Iblis ya zo ya ce musu, wannan ku maida su wani wuri daban da za ku rinka roƙon Allah, in kun gansu ku tuna Allah kuma ku bauta wa Allah. Bai ce a bauta musu ba. Yanzu sai zamanto sun maida su wani wuri, in sun gansu sai su tuna Allah, su rinka bauta wa Allah. Ana nan ana nan, wa'annan suka tafi, ƴaƴansu da suka zo ga kaburan wa'annan bayan Allah, an sassaƙa gumaka, gumaka masu kama da su an aji a kusan kabarin kowane. Wane ne ga kabarin shi kuma ga gumke shi. Waɗanda ba su gan shi ba in suka ga gumke sai ce ashe haka yake. Har ya zama suna tawassuli, suna neman biyan buƙatar Allah da gumakar wannan salihan bayi. Da ƙarshe kai suka ma daina bautar Allah, suka daina neman wani abu a wurin Allah, in suna da buƙata wa'annan suke roƙo kai tsaye. Da al'amura suka lalace sai Allah ta'ala ya turo Annabi Nuhu alaihi salam. To shine Allah ta'ala ya ce kazzabat qaumu Nuhin al-mursalin. Mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni. Wani zai ce to ya aka ce shine farkon manzo kuma a ce sun ƙaryata manzanni? Sun ƙaryata manzo ne. Duk wanda ya ƙaryata annabi ɗaya kamar ya ƙaryata dukkanin annabawa. Duk wanda ya ƙaryata manzo ɗaya kamar ya ƙaryata dukkanin manzo ne. Domin me? Sako ɗaya suke ɗauke da shi gabaki ɗayan su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutanen annabawa da manzanni mahaifinmu ɗaya, uwaye ne daban-daban. Me yake nufi? Addinin mu ɗaya, shari'a ce ta sha bamban. Ina ba zan fahimta. Addinin ɗaya ne, musulunci ne. Ba wani annabi da Allah ya turo wanda ya wani addini wanda ba musulunci ba, babu shi. Shi yasa duk wani wanda ya zo ce ma zo ka wani addini wanda ba wannan ba, sai ka ce addinin ku yana da littafi, sai ka ce buɗo nuna mini addinin da annabi ku yi a littafi. Ba wanda zai nuna ma a cikin Attaura Annabi Musa ya yi Yahudanci. Ba wanda zai buɗe Injil ko mu iya cewa Bible a yau ya buɗe ya nuna ma cewa Annabi Isa ya ce abota mishi shi ko Annabi Isa ya kiristanci, babu shi. Bangare guda biyu, me yake suna al'adul qadim da al'adul jadid, Nouveau Testament da Ancien Testament, gabaki ɗayan su ba inda zaka isko Annabi Isa ya ce shi abota mishi ko kuma ya kiristanci, babu shi. Daga bayan mutane su. Amma musulunci Allah ne ya ce a yi musulunci, kuma annabi ya yi musulunci kuma a cikin Alƙur'ani. Ina ba zan fahimta. To mutanen da suka karyata Annabi Nuhu alaihi salam, ya ce kazzabat qaumu Nuhin al-mursalin iz qala lahum akhuhum Nuh ala tattaqun. Lokacin da dan uwansu Annabi Nuhu ya ce da su ala tattaqun, ba za ku tsoraci Allah ba ku bota mai shi kadai? Inni lakum rasulun amin, lalle ni zuwa gare ku rasulun manzan Allah ne, aminin kuma amintacce.
Bi ma'ana ba zan ƙara muku akan abin da Allah bai ce ayi ba, kuma ba zan rage akan saƙon da Allah ya bani ba. Fattaqullaha, jama'a ku tsoraci Allah, wa ati'un, ku yi mini biyayya a matsayina na manzon Allah, in ji Annabi Nuhu. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, ba na neman ku biya ni akan wa'azin da nake muku, ko kuma in mutum zai shiga musulunci a ce sai ya biya, ba na amsan lada. Duk wanda yake so ya musulunta, ya musulunta a hannuna kyauta. Duk wanda yake so ya bi Allah, ya bi Allah kyauta. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, ba na neman lada ko sakamako a wurin aikin da nake dan Allah nake. In ajriya illa ala rabbil alamin, sakamako na yana wurin ubangijin talikai, shine Allah. Fattaqullaha, jama'a ku ji tsoron Allah, wa ati'un, ku mun biyayya. Wannan shine jawabi da Annabi Nuhu alaihi salam ya yi ma mutane shi. Qalu anu'minu laka.
قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. وما أنا بطارد المؤمنين. إن أنا إلا نذير مبين.
Afuwan, kafin mu karanta bayanin da malam yayi, akwai makwabtanmu wannan masu kurwaru shi, wani ya ji ya tsare ƙofar suna so su shiga. Muna jan hankali da wannan waɗanda suke zuwa karatu, wanda ya zo ƙofa kowace ma'aikata ce da su wannan makwabtan da STM da waɗanda suke nan, sai zamanto kowa ya kauce. Galiban za ka samu 'yan agaji suna nan, idan suka cewa mutum kar ka aje mota a nan, ka aje. Ba ana yi ba ne dan muzanta wa mutane, ana yi ne dan kawo tsari da sannan kuma kar ya zama mun shiga haƙƙin makwabtanmu. Sannan kuma kaga kai ma yanzu wannan kowa kuskure ne, ba wanda ya fi ƙarfin ya kuskure. Mota ce mai AB disco ne this cat, wanda ya sai yana da wannan lamba sai ya je doki, tunda wasu ba sa tsammanin cewa za a shiga ma'aikata war haka, sai yasa suka aje. Sai mu ƙoƙarin kauce kofofi, ƙofa na ma'aikata ko kuma wani abu makamancin haka. Kuskure ne, ba wanda ya fi ƙarfin ya kuskure. Allah ta'ala ya samu gyara. Qalu anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun. Qalu, suka cewa Annabi Nuhu bayan ya kira su zuwa ga Allah, anu'minu laka, yanzu ba yi imani da kai, wattaba'aka al-arzalun, ay wal halu, alhali kuma ittaba'aka al-arzaluna, kaskantattu ne mabiyanka. Duba mana ka gani su suka fara yin imani da kai, wane da wane ne, su ne talakawa anguwa, mu ma sai mu zo mu bi ka. Kala ya ce ma ilmi bima kan zaman, ni ban san me ba ni da masaniya game da gaskiya aikatawa cewa sana'a su karamar sana'a ce, ni ba wanda ba ne da ba da masaniya da game da aikin su. Karamar sana'a suke ba shi ba ne, addini nake kira su zuwa gare shi, in sun musulunta shikenan. Wa ma ilmi bima kanu ya'mal, in kun ce ba mutanen kirki ba ne yanzu suka zo suka musulunta, in hisabuhum illa ala rabbi, sakamakon su ba a wuri na yake ba, ba ni zan musu hisabi ba, a wurin Allah ne. Law tashuruna, da kun gane haka bai kamata ku rinka magana akan wannan ba. Wani ya musulunta da haka ni ba zan musulunta ba. Wa ma ana bi faridil mu'minin, kuma ku ci ni ba zan kori mu'minai ba, sun yi imani da ni in kore su daga majalisa ta su bar zama dan ku manyan mutane ku musulunta, a ba zan yi wannan ba. In ana illa nadhiru, ni ba kowa ba ne face mai gargaɗi, mubin, ko mai bayyana gargaɗin da Allah ta'ala ya ƙunshi shi. Qalu la illam tantahi, ka karanta.
قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعد الباقين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Annabi Nuhu alayhi salam bayan ya musu wannan bayani cewa ba zan kori kowa ba, wanda zai musulunta ya zo musulunta. Wannan abin da ya faru a zamanin Annabi Nuhu har yanzu tunani ne na wasu daga cikin mutane waɗanda suke Allah ya musu ni'ima ta duniya amma ba su da wayewa a addini. Me rishin wayewa a addini shine yanda nake sallah ban daina sallah ba dan talaka yana yi, ban ce ba bana san aljanna dan talaka yana so, Da haka in aka zo aikin alheri, talaka ya zo ko bai zo ba, ni zan zo, ba ruwana da wannan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Qurayshawa sun nemi cewa ya kori Bilal da ire-iren wa'annan mutane in yana so su manyan mutane su yi imani su zo tare da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sam, wannan ba zai yi. In kana tunanin wani matsayi ne Allah ya kai ka, ai Allah ne ya kai ka. Sannan matsayin da Allah ya kai ka, ai ba wayen ka ba ne, ba dubara ka bace. Akwai mai wayen da ya fi ka, ba ya da abin da kake da. Akwai mai shekarun da ya fi ka, ba ya da abin da kake da. Akwai mai ƙarfin da ya fi ka, Allah bai bashi abin da ya baka ba. Akwai mai ilimin da ya fi ka, Allah bai bashi abin da ya baka ba. Wannan gabaki ɗaya ni'ima ce, godiya ya kamata kai shine ka bauta wa Allah ko ka sanya abin da Allah ya baka wurin bautar Allah. To tun a da haka ake. Ana samun waɗanda Allah ya wa ni'ima in ba su da wayewa a addini, bi ma'ana ba san addini ba, sai kaga mutum yana ganin cewa ya za a ce akwai talaka a wurin, nima ina wurin. Wannan ku shakka babu wani kuskure. Annabi Nuhu alaihi salam sai ce wa ma ana bi farid, ni ba zan kori mu'minai ba. In ana illa nadhirun mubin. Ni mai gargaɗi ne, Allah ya ce in gargaɗi mutane kar su yi mai kafirci. Duk wanda ya daina ya musulunci yana tare da shi. Yasa Allah ta'ala ya ce wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Ba ƴaƴanku ba ne ko yawan dukiyarku suke sa ka zama babba a wurin Allah. Waye babba a wurin Allah? Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi kowa tsoron Allah shi yafi matsayi a wurin Allah. Kafi ne a wurin Allah in kafi ne tsoron Allah. Na fi ka a wurin Allah in na fi ka tsoron Allah. Wannan shine kawai. Mace tana iya fin namiji a wurin Allah idan ta fi shi tsoron Allah. Namiji yana iya fin mace. Shi yasa a ma'aunin kiyama kakaf ba magana cewa maza su suka fi su tafi dan suna maza, a'a, sun fi yawa a aljanna dan sun fi tsoron Allah. Mata suka fi tsoron Allah su suka fi yawa. Wannan shine. A ma'aunin ba a aunawa mace ce a ce ta yi kaza ko namiji ne ya yi kaza, a'a. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane aka ce, inna khalaqnakum, mu muka halice ku, min zakarin wa unsa, daga wani namiji guda ɗaya shine annabi Adam, wa unsa, da matar shi ita ce Hawwa. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, muka sanya ku kabilu daban-daban, yare daban-daban, dangi daban-daban, launi daban-daban. Me yasa? Lita'arafu, dan ku gane juna. Kana ganin mutum ya zo za ka yi mishi magana, sai kai mai yaren da kake ji, sai ka ji bai amsa ba, sai ka gan shi, sai ka ce to wannan ba waki ko baya ji, sai ka nemo wanda ke jin yaren shi sai mishi, sai a wuce wurin. Lita'arafu kawai. Inna akramakum indallahi atqakum. Babba a wurin Allah shine wanda fi kowa tsoron Allah. Shi yasa wani mai hikima ce alayka bi taqwallahi fi kulli lahzati wala tatruku taqwa ittikalan ala nasab faqad rafa al-islam Salman Farisi kama wada ash-shirku sharif Aba Lahab. Yace alayka bi taqwallahi fi kulli lahzati, riƙe tsoron Allah a kowane lokaci. Wala tatruku taqwa, kada ka bar tsoron Allah, ka bar tsoron Allah ittikalan ala nasab, wai dan ka jingina ni dangin su wane ne ko dan uwan su wane ne. Ce faqad rafa al-islam Salman Farisi, musulunci ya ɗaukaka Salman, alhali ba Farisi ne, ɗan yankin Iran ne, ba Balarabe ba ne. Kama wada ashirku sharifa Aba Lahab, kamar yadda shirka ta ɗauki babban mutum wanda ɗan uwan annabi ne na jini, Abu Lahab, ta yi ƙasa da shi saboda bai bi Allah. Bin Allah shi yake sa ka zama babba a wurin Allah. Muna nan a nan duniya, ba a bar duniya ba, annabi ya ba da labari cewa ya ji ƙaran takalmin Bilal a ina? A aljanna. Bilal ɗan Habasha ne, Ethiopia a yanzu, kuma baƙin fata ne, ba wai fari-fari ba ne, ba ta ka ce wankan tarwada, a'a, baki ne, baki ne. Ba fata Allah yake duba ba, zuciya. Yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Zuciyar Allah yake duba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi Isra'i da Miraji da shi, a lokacin fa, ƴan uwa masu daraja, Bilal ana wulaƙanta shi a nan duniya. Mai gidan shi yana jin shi a rana, a kulla mai igiya a ba yara su ja, yanda yara suke kama karamar dabba ko na abu suna wasa da ita, haka ake jan Bilal ana wasa da shi. In rana ta yi zafi, a kawo shi ba riga, a ɗora shi a ƙasa, a ɗauko dutse mai zafi a ɗora mashi, ana cewa ya kafirce wa Allah, yana cewa la a'budu illa ahad, ba na bauta wa kowa sai ahad, shine Allah. Har ya kai baya iya magana, sai dai yana cewa ahadun ahad, ahadun ahad. Abun bauta na shine ɗaya, shine Allah, shine Allah. Daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Abubakar, mawadaci ne, sannan kuma shine babba a cikin musulunci bayan Annabi Muhammad. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi wata kalma, Sai ya fahimce shi, ya ce ya Abubakar, inna Bilalan yu'azzabu fillah. Ya ce ya kai Abubakar, Bilal fa ana azabtar da shi fillahi dan yayi imani da Allah. Kalmar da kawai Annabi ya gani, bai ce je kaka yantar da shi ba, kawai sai ce inna Bilalan yu'azzabu fillah, Bilal ana azabtar da shi dan Allah. Kai tsaye sai fahimci saƙon, ya tashi ya je wurin mai gidan shi, ya ce nawa zaka saida mun? Ya ce ko nawa ne ma, ina amfani wannan, bai da wani amfani, ko nawa ne. Ba wai dan baya son shi ba ne, dan ya nuna baya da wata kima. Da ƙarshe Bilal, Abubakar ya yanto shi, ya saye shi, ya yantar da shi. Kun san me amfani yantarwa? Idan ka yantar da mutum, duk wata gaba da take jikin shi, kai kuma sai Allah ya yantar da taka daga wuta. Yana da kai, da ka yantar da shi kanka ya yantu. Yana da hannu, hannunka ya yantu. Yana da kafa, kafa ta yantu. Yana da sauran gangan jiki, yanda ka yantar da jikin shi gabaki ɗaya, haka Allah zai yantar da gangan jikinka gabaki ɗaya. Ya zo da shi, sai Quraisha suke magana, a'a, Bilal kin ba zai iya wani aiki ba zai amfani shi. Anya bai taɓa yi mishi wata goma ta arziki ba, yanzu yake ganin zai biya shi. Sai Allah ta'ala ya ce wa mali ahadin indahu, sai ta ne min ni'matin tujza. Babu wani wanda ya ma sayyidina Abubakar wata ni'ima da yake so ya saka mishi. Me kai shi? Illa ibtigaa wajhi rabbihil a'la. Sai ce wala sawfa yarda. Da sannu Allah ta'ala zai bashi abin da sai ya yarda. Fasara ta farko kenan. Wala sawfa yarda, da sannu Allah zai yarda da shi domin ya yantar da wani dan Allah, ba wata alaka ta jini ko wani abu. Bilal ɗin nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a duniya ana wulaƙanta shi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji karan takalmin shi a aljanna. Shi yasa sai kaga wani ba kowa ba ne a wurin Allah, amma a wurin mutane afwan, amma babba ne a wurin Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba ash'asa akbara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarra. Ba mamaki kaga mutumin da kayan shi ba guga ba, kan shi ma ba sharcewa, madfu'un bil abwab, ba mamaki ya zo ƙofar gida ce kaiwa kake jira, amma law aqsama ala Allah, da zai yi wa Allah rantsuwa da la abarrahu, da Allah ta'ala ya rantsar da shi. Ba wai kazanta yake so ba, ba mamaki kuɗin da zai samu sabulu ne babu. Ai musulunci addinin tsafta ne. In kaga musulmi bai yi kaza ba, to yin abun ne babu, amma ba imani ba. Sayyidina Abubakar yake cewa mata suna gane Annabi ya wuce a anguwa saboda kamshin turaren shi. Abdullahi ɗan Abbas sai dai zamanto bayan rasuwar Annabi in ya wuce za a ce wane ne ya wuce, ko dai amarya ko Abdullahi ɗan Abbas. To amma wannan shi kuɗin abin da za a yi ne babu. Babu komi, amma lau aksama ala Allah ila barra. Mahallu shayi wa ma ana bi taridil mu'minin. Ni ba zan kori mu'minai ba. Dan su ba kowa ba ne a wurin ku, amma a wurin Allah wani abu ne. A zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an samu wata mata baka, aikinta shine za ta zo ta share masallaci, sannan ta nemo turare ta sanya a masallaci. Ko da lokaci Annabi zai isko masallaci a share an sa turare. Wannan baiwa Allah tafiya ta yi tafiya ta yi tafiya ta yi tafiya, wata rana sai ta rasu. Ta rasu ne dab da magaruba. Bayan an gama sallah Annabi ya shiga gida, sai aka zo aka gaya masa habbai cewa wannan matar fa da take zuwa tana share masallaci ta rasu. Sai suka ce to ai Annabi ya ce a yi gaugawa abin ne mutum idan ya rasu. Annabi kuma yana gida, ba sai mu huddo shi ba, da haka mu je mu binne ta. Suka je sahabbai suka yi mata sallah suka binne ta. Bayan wani lokaci sai Annabi ya samu labari, ya ce wai ina labarin matar nan? Sai aka ce ai ya Rasulullahi, Allah ya mata cikawa. Annabi ya ce aka yi ba ku gaya min ba. Ta ce ya Rasulullahi, ta rasu ne da dare, muka je muka yi mata sallah muka binne ta. Annabi ya ce mu je ku nuna mini kabarin. Aka je kan kabarinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata addu'a. Mahallu shahid, Allah baya duba jikinka, karkare ne jikinka, ba shi ba ne abin dubawa, ba shi ba ne. Hadisi na uku da za mu rufe akan shi, Abdullahi da Abbas suna zaune tare da mutane, sai ya ce ma almajiran shi, wa yake so ya ga ƴar aljanna, mace ƴar aljanna? Suka ce ƴar aljanna kuma a duniya? Yace ƙwarai. Suka ce aka maka Allah nuna mana ita. Sai ce tilkal mar'atu sauda, waccan matar baka da kuke ganin ƴar aljanna ce. Kace me yake faruwa kace ƴar aljanna ce? Yace wata rana muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce ya Rasulullahi, ina fama da cutar farfadiya. Mun san farfadiya ko? Ya Rasulullahi, roƙa mini Allah, Allah bani lafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in shi ki sabarti wa lakil janna.
In kin so ki yi haƙuri, Annabi ya ce na miki alƙawarin aljanna ce makomaki, amma kuma idan kina so zan miki addu'a Allah baki lafiya. Me zaka zaba? Aljanna. Kai ita ce ya Rasulullahi, a bar ni da farfadiyata, aljanna ta zama to makomata. Amma sai ta ce lakin ya Rasulullahi atakashaf, in farfadiyan nan ta same ni ina faɗuwa tufafi na bar jikina, ina gudun in zama fitina ga mutane. Ba ta da hankali ba a lokacin, amma take tsoron wai ta zama fitina ga mutane. Ina ga wanda shi kuma da hankali shi zai zama to fitina ga mutane. Sai Annabi ya daga hannu ya roƙa mata Allah cewa ko da farfadiyar ta same ta, kada tufafin ta bar jikinta, za ta faɗi amma ba za ta yi birgima ba, za ta faɗi tsaf har ya zuwa lokacin da abin ya barta sai ta warke. Abin da Allah yake nuna ma a nan, haƙurinta ne kai ta yi na aljanna. Allah bai dubi wace ce ita ba, asalinta wace ce, kamar yadda malaman tarihi suka ce asalinta baiwa ce aka yantar da ita. Bilal asalin shi bawa ne aka yantar da shi. Annabi ya ce haƙarin takalmin shi ya ji. Abin da ya kamata shine ka bi Allah kawai, sai Allah ta'ala ya saka ma da aljanna. In kai bota sai ka daga hannu kuma ka roki Allah, rabbana taqabbal minna. Ana ya kamata mu tsaya, sai dai gobe mu kai ƙarshen wannan kissa ta Annabi Nuh alaihi salam. Abin da muka tsari dai Allah ta'ala ba mu lada, abin da muka kuskure Allah mu sarki ya fi Allah. Na'am. Masu yin tambaya ne online, wai yake tambaya cewa yaron shagon yana tsare shagon wani, idan aka zo ana tambayar wani abu babu, sai ya je ya amso ya saro a wani wuri, in ya zo sai ya saida ma wancan mutumin. Ribar tashi ce ko ta shago ce? Da ya amso da sunan waye amso? A matsayin shi na yaron wa? Wannan shi ne gaskiyar magana. Da ya je har aka bashi, an san yaron wane ne, riba ta shago ce. Wannan shi ne gaskiyar magana. Sai dai yana iya gaya ma mai gidan cewa an zo tambaya abu kaza babu, na je na saro a wurin wani, na zo an saida musu, sun ba da kuɗi kenan. Idan aka zo yanzu a cikin wannan sai a ɗauki kuɗin su sai a maida musu. Ya san cewa ci gaban shagon kake so kuma ka kawo haƙƙi. Amma wani ce ni na je na nemo, shi ma mai gidan ka shi nemo jari, riba ta mai shago ce. Wannan shi ne zance mafi inganci. Wannan yana azumi amma baya tarawih, azumin shi yana da, sai dai kamar a ce mutum ne yana da kuɗi ya ke juya su. ‘Yan kasuwa me za ku ce mishi? Yana da kuɗi baya juya, yaren ‘yan kasuwa sun sani. Za a ci gaba? Babu ci gaba. Annabi ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya qiyamul layli, me yake nufi da qiyamul layli? Tun nafilar da zaka yi a azumi tun bayan isha'i har ya zuwa fadawar dare, in a kowane lokaci kai ta, a farkon dare ko a tsakiyar dare ko a ƙarshe, sunan ta qiyamul layli. Tarawih sunan shi qiyamul layli. Allah zai kankare ma abin da ya riga ya gabata. Wallahu a'lam. Na'am. Mutum yana iya addu'a da yaren shi a cikin sujada, abin da ya fiye yi da larabci. In ko bai iya da larabci ba, to ya bari bayan ya gama sallah daga hannu ne. Wasu malamai suna ganin zai iya yi tunda ba wani abu yayi ba. Amma akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani akan cewa sallah babu wani abu da maganar mutane da ke shiga cikin ta. Dan haka in dai da wani yare zaka yi ba larabci ba, to kai haƙuri bayan sallah sai kai. Ai akwai lokuta da dama wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai sai a amsa, ba sai sujada kare ba. Tsakanin kiran sallah da iqama, bayan kayi nafila ka daga hannu, ka yi bi Allah, ka yi istighfari, ka yi salati annabi, sai ka ga buƙatar ka ko nawa ce, sai ka rufe da salati annabi, an wuce wurin. Bismillah. A ƙa'ida musulunci ba a haɗa kowa a zaga, ba sojoji ba ko farar hula.
Ko ma wane ne. Ba a zagin ƙani saboda laifin yayan shi, ba a zagin yaya saboda laifin ƙanin shi. Ina ba zan fahimta. Mai laifi sunan shi mai laifi. Kuskure ne babba mutane suke yi. Wani lokaci da Allah ya ce waje Allah ba'dakum li ba'din, sai ce fitnatan atasbirun. Mun sanya sashen ku ya zama fitina ga sashi, kwa yi haƙuri ko ba za ku yi ba. Malamai suka ce Allah ya sanya talaka ya zama jarrabawa ga mai kuɗi, Allah ya sanya mai kuɗi ya zama jarrabawa ga talaka, Allah ya sanya talaka ya zama jarrabawa ga mai iko, Allah ya sanya mai iko ya zama jarrabawa ga talaka. Atasbiru, kowa haƙuri ake so yi. Yanzu nawa ne wani zai ga wani da babban mota ya wuce, ka je na kuɗin mu. Shi kuma bawan Allah sana'a yayi ya sai mota shi, baka san ina, sai ka ce mai kuɗin ta ga ina zama kuɗin. Kaga ka zarge shi, sai an je kiyama kaga an ɗauki wani wata sallar wala haka ko da katarin fajr ɗinka ko na ba an ɗauka an bashi. Mutum ya kiyaye. Kaga mutane sun wuce, kuskuren da mutane suke, sai mutum ya haɗa masu sana'a ɗaya duka ya zage su. Kuskure ne wannan. Ba a haɗa 'yan kasuwa ga baki ɗaya ka ce ba su da imani. Ba ka haɗa yadda kake magana sojoji ga baki ɗaya ka ce ba su da imani. Ba ka haɗa almajirai ga baki ɗaya ka ce ba su da imani. Ba ka haɗa 'yan anguwa ga baki ɗaya ka ce mutanen banza ne. Duk ba a yi wannan. Wanda ya laifi shi ake hukuntawa a shari'a. Allah ce wala taziru waziratu wizra ukhra. Wallahu a'lam. Kun san me yasa na shiru? Abun ya riga ya kama da shari'a, ba hukunci ba ne. Domin ya ce sun riga sun je wurin mai gari, mai gari kuma shari'a yake. Duk da galibin masu gari ko alƙalai ko wani abu suna yin shari'a ne a nan Nijar da tsari na musulunci. Wannan abin da ya faru ba wanda ya fi ƙarfin ya kuskure. Wannan baya nuna bai san me yake ba ko kuma jahili ne ko wani abu, san ba haka yake nuna ba. Abin da ke faruwa shine tunda ta shi ya yarda asali ga yanda yake, ba kya son shi, kafin a ce ta biya kuɗi sai an tambaye me yasa ba ta son shi. In laifin shi ne ba ta biyan kuɗi. Mu lura. Shi ne baya ciyar da ita. Baya kawo abinci da ya kamata ya kawo. Sai ta ce dole a rabu. Za a rabu ba abin da za a bashi. Domin shi ne bai sauke haƙƙin da yake kan shi ba. Ina ba zan fahimta. Baya bai saba mata gidan da suke zaune ba. Kullum wanda suke gidan haya sai ya zo yana mata barazana zai hudda ta daga gidan da sauransu. Ko ya ce ta fita zai kulle, in ta fita a bashi haƙuri a wani. Haƙƙin ta ne sama mata inda za su zauna. Irin wannan wulakanci ya kai ta ce sake ta, laifin shi ne. Baya bai ba ta biyan komai. Amma kawai haka nan me ta ce wallahi ji ne ya fita daga raina kawai. Ana samu ko ba a samu? Ka ba ta haƙuri, ka ba ta haƙuri, ta ce ba ta so. Yanzu wannan shine sai ta maida maka abin da ka kashe a aurenka wanda yake da alaka da auren. Ka ga ne ce yawwa. Wannan shi ne gaskiyar magana. Abin da kashe a auren wanda yake da alaka da auren, sadaki yana ciki. Biya ni ba na bai zama laifi ba, amma ka yi karamci. Ba laifi ba ne. Amma na gayyato masu orkes, dama ka saba Allah can tsakanin. Dangi na na biya ma mota kuɗi, me yake suna, aka ɗauko su a Disney suka zo, su 19. Kuɗin mota kaza, wannan shi ya shafe ka, baya da alaka da aure, dan ko ba su zo za a yi aure. Abin da yake da alaka da auren shine za a biya. Shi yasa kafin a ce mace ta biya dole sai an bincika menene. In aibi daga wurin miji ne ba ta biya, in aibi daga wurin ta ne dole ta biya. A'a, shi yake wulaƙanta ta saboda ba ta mai biyayya. Yanzu wannan ita ce mai laifi. In ta ce ba ta so, to sai a ce ta dawo ta yi biyayya. In ba ta yi ba, to sai ta biya shi. To yanzu da aka dawo, mu lura, shi yasa nake so ya dawo kan tambayar. Yanzu da aka dawo sai ce baya amsa. Sai ya amsa ne auren yake rabuwa. Khulu'i ake cewa, sai ya amsa ne auren yake rabuwa. Ka ɓata mini dare, kawo takarda in rubuta mata saki. Ga takarda ga alƙalami. Ta saku. Ai sai ya rubuta ne. In bai rubuta ba, ba ta saku ba. Amma in ya rubuta ba, ko da ba ta gani ba.
Kwarai. In dai rubuta ta saku. Kwarai. Ba na mantawa shekara sha wani abu da ya faru, makarantar mata ana tambaya. Mace ce suka samu matsala da mijinta. Ta huta, ta tai kicin, gwadala kenan, kawai sai ɗauko takarda, shi wane wane ya saki wance. Da ya rubuta, ita kuma ta tafi. Bai ba ta ba, yana riƙe da takarda. Da ta zo sai ta ce, "Dan Allah wane kai, na san ban kyauta ba, kaza da kaza." Shi bai nuna mata takarda ba. Ya ce, "To kake ƙara." Kuna ji wannan magana? Da yayi haka sai ya sa aljihun shi takardar saki. Tafiya sai tafiya. Ran nan ta ɗauko kayan shi za ta mishi wani. Yar albarka. Kar ta wanke mai kuɗin shi ko wani abu, tana fitowa sai ta isko takarda, ita kuma ta iya rubutu da karatu. Shi wane wane ya saki wance wance. Shi ne mata suka ce, "Malam, mai hukunci?" Na ce ta saku, sai dai ta wanke kayan kawai, za ta samu lada. Suka ce, "Wani irin lada?" Wallahi ce suke. Dan sakuwa ta saku, amma ta wanke kaya za ta samu lada. Suka ce, "Wani lada?" ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Marasa lafiya daga cikin Allah ka ba su lafiya, waɗanda suka riga masu Allah ka yafe musu idan rasu mu ta zo samu cika da imani. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Ya Allah, muna tawassuli da wannan karatu ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damana mai albarka a wannan ƙasa ta mu, ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.